Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Amfanin lemon tsami guda 17 ga lafiyar ɗan adam. Amfanin lemon tsami guda 17 ga lafiyar ɗan adam.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, a ci gaba da ƙarin bayani game da fa'idar lemon tsami ga lafiyar ɗan adam bayan ga wanda muka gabatar a baya. To yau mun samu wani nazari da wani shafi mai suna Mujalla ya gabatar, wanda na ga ya dace mu kawo wa masu kallon mu ko masu bibiyan mu domin samun fa'ida. Lemon tsami yana da sinadarai masu matuƙar muhimmanci ga bil'adama, wanda hakan ne ya sa shi ya tsere sa'a cikin 'ya'yan itatuwa. Manya daga cikin sinadaran sun haɗa da vitamin C da vitamin B, sannan da calcium, iron, magnesium, potassium, enzyme, antioxidant da kuma fiber. Daga cikin waɗannan sinadaran, vitamin C kaɗai ma yau ya ishe mu yin bayani domin irin fa'idarsa ga jikin ɗan adam. Nazarin zamani ya tabbatar da cewa shi wannan sinadari na vitamin C na iya taimakawa wajen rage wa ɗan adam haɗarin kamuwa da cututtukan zuciya da shanyewar ɓarin jiki da hawan jini da sauransu. Idan haka ne, wannan ɗan itaciya na da matuƙar fa'ida a jikin ɗan adam. Kar dai mu tsawaita bayani, ga kaɗan daga cikin amfanin wannan ɗan itaciya na lemon tsami ga lafiyar ɗan adam. Dai a biyo mu domin a sha mamaki. Fa'ida ta farko, gusar da warin baki. Lemon tsami ya shahara wajen gusar da wari. Duk lokacin da ka ci wani nau'in abinci mai wari kamar albasa, tafarnuwa ko kifi, da zarar ka wanke bakinka da ruwan lemon tsami zai gusar da warin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Baya ga haka, za ka iya amfani da shi wajen tsaftace bakinka ko da ba ka ci wani abu mai wari ba, domin kuwa zai gusar maka da duk wani dattin haƙori, ya sanya bakinka ya yi fes, sannan ya samar maka da daɗaɗɗen numfashi. Domin samun wannan fa'ida, sai a wanke baki da ruwan lemon tsami, hakan zai gusar da dattin haƙora. Idan ana son samun numfashi mai daɗi, sai a sha kofi ɗaya na ruwan lemon tsami bayan kammala cin abinci, ko kuma a sha kofi ɗaya na ruwan kafin a karya kumallo. Sai fa'ida ta biyu, saurin narkar da abinci. Ba shakka abincin da muke ci kan yi tasiri ne a jikinmu bayan ya narke, kuma rashin narkewarsa kan haifar da kumburi da cushewar ciki. Sanin wannan fa'ida ce ta sanya wasu mutane shan kofi ɗaya na ruwan lemon tsami domin magance cushewar ciki ko kumburi. Fa'ida ta uku, inganta garkuwar jikin ɗan adam. Garkuwar jiki ce ke da alhakin yaƙi da dukkan wata cuta da ka iya kawo wa jiki hari. Shi kuma lemon tsami na ƙunshe da sinadaran vitamin C mai yawa kamar yadda aka zayyana a baya. Shi wannan sinadari na taimakawa wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam. Duk lokacin da aka ce ɗan adam ya rasa garkuwar jikinsa mai ƙwari, ba wahala duk wata cuta da ta kai wa jikinsa farmaki take za ta iya galaba a kansa. Misalin da za mu buga don mai sauraro ya gane muhimmancin garkuwa a jikin ɗan adam shi ne, kai duba ga cutar da ake kira da ƙanjamau, a wata fassarar ana ce mata cuta mai karya garkuwar jiki. Abin nufi, cutar na ragargaza garkuwar jikin mutum ne, don haka ba za ta iya yaƙar komai ba kuma ta samu galaba a kan cututtuka da ke kawo hari ga jikinka. Sai na huɗu, rage ƙiba ko tumbi. Mutane da ke da girman halitta ko tumbi kan fuskanci barazanar kamuwa da wasu cututtuka kamar su hawan jini, ciwon suga da sauransu, kamar yadda bincike ya tabbatar. Baya ga haka, wasu lokutan sukan fuskanci wahalar gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Sakamakon haka wasu da yawa ke neman magungunan rage ƙiba.
To ga maganin rage ƙiba cikin sauƙi. Ga mai son samun wannan fa'ida, zai ke shan ƙaramin kofi ɗaya na ruwan lemon tsami, amma zai zuba cikin ruwan ɗumi ya sha kafin ya ci abincin safe. Sai fa'ida ta biyar, maganin ƙurajen fuska. Duk mai fama da ƙurajen da ke shafar fuska, musamman ƙurajen fumfus ga matasa maza da mata, su yi amfani da lemon tsami domin samun waraka daga wannan matsala cikin gaggawa idan Allah ya amince. Babban abin farin ciki shi ne cikin sauƙi za a iya magance wannan matsala. Abin yi shi ne a sami lemon tsami, a yanka shi yadda za a samu ruwansa, sai a goga a fuska ko'ina, amma a lura saboda yana da zafi kar ya sami ido. Haka nan yana magance ƙurajen aska da wasu ke fama da su, musamman idan sun yi aski. Bayan an yi aski sai a shafe kai da shi, sai dai yana da zafi. A shafa duk lokacin da aka yi aski, da haka har a rabu da shi. Fa'ida ta shida, maganin rauni ko ciwo. Sakamakon ayyukanmu na yau da kullum, musamman mata da ke mu'amala da wuƙa lokutan girki, ko kuma maza ma'abota aiki da wuƙa. Idan bisa tsautsayi aka yi wani rauni ko yanka, yin amfani da lemon tsami ka iya warkar da shi cikin gaggawa. Idan haka ta kasance, sai a matse ruwan lemon tsami a kan ciwon, zai kame ya kuma warke da yardar Allah. Sai fa'ida ta bakwai, taimakawa masu fama da basir. Ga wanda ke fama da cutar basir, musamman wanda ake kira da basir mai fitar baya, za su iya samun sauƙi ta hanyar amfani da lemon tsami. Mutanen da ke fama da wannan larura ana ba su shawarar gujewa cin abincin da zai haifar musu da bayan gida mai tauri, saboda hakan ne ke sabbaba musu tashin basir ɗin. Shan ruwan lemon tsami zai sanya bayan gidansu ya kasance mai laushi, wanda hakan zai haifar musu da yin bayan gidan cikin sauƙi. Sai fa'ida ta takwas, amosanin ka. Haka nan duk mai fama da wannan matsalar ta amosanin ka, wanda ke sanya kan mutum ya yi wani irin gari-gari fari, sai ya samu lemon tsami ya goga a kansa gaba ɗaya bayan ya yi aski. Ya juri yin hakan duk lokacin da ya yi aski, da sannu zai ga abin mamaki. Gyaran fata. Ana amfani da lemon tsami domin samun lafiyayyiyar fata mai kyau da sheƙi, musamman ga 'yan uwa mata. Domin samun wannan fa'ida, sai a samu rabin babban cokali na ruwan lemon tsami, a cakuɗa shi da rabin babban cokali na zuma da man zaitun, a shafe fuska da shi, sannan a wanke da ruwan sanyi bayan tsawon minti 15. Fa'ida ta 10, warin hammata. Bai kamata a ce mutum na mutane da ke mu'amala cikin mutane a kowane lokaci ya yi sakaci wajen barin hammatarsa na wari ba. Hakan zai haifar masa da ƙyama da zubar da kima ga mutanen da yake mu'amala da su. Domin gujewa hakan, sai ya juri yin amfani da lemon tsami. Zai yanka ne sannan ya shafa a hammatarsa, bayan kamar minti 15 sai ya wanke. Fa'ida ta 11, maganin mura. An tabbatar da lemon tsami yana magance mura, musamman idan aka matse ruwansa cikin shayi mai zafi aka sha. Ana son haɗa shi da ɗanyar citta da tafarnuwa, sai a dandaka su, sannan a matse ruwan lemon tsamin a cikin shayin. A sha wannan haɗin aƙalla sau biyu a rana, wato da safe sannan da yamma. Ƙari kan wannan fa'idoji da aka jero su a baya, za a iya amfani da ruwan lemon tsami, amma a gauraya cikin ruwan ɗumi, a sha kofi ɗaya kafin a karya da safe. Yin hakan zai iya magance waɗannan matsaloli. Sai fa'ida ta 12, magance ciwon gaɓoɓi da kuma ciwon cikin tsoka. Sai ta 13, samar da lafiyayyun haƙora saboda sinadarin calcium da ke ƙunshe da shi. Sai fa'ida ta 14, gyara hanyoyin numfashi, sannan ya samar da rigakafi daga kamuwa daga cututtukan da kan shafi hanyoyin numfashi. Fa'ida ta 15, inganta lafiyar ido da samar da rigakafin cututtukan da kan shafi ido. Fa'ida ta 16, yana hana yamushewa kuma yanƙwanewar fata. Sai fa'ida ta 17 kuma ta ƙarshe a wannan tsarin bincike, Yana taimakawa hanta ta fitar da dattin da ke cikin ɗan adam. Faɗakarwa ko tunatarwa: muna ba da shawara musamman ga masu fama da larurar gyambon ciki, wato ulcer, da su guji yawaita shan lemon tsami, saboda zai iya haifar musu da matsala. Idan har suna fama da ɗaya daga cikin matsalolin da muka ambata ko a baya, zai fi kyau ya nemi wata hanyar ta maganin, tunda akwai hanyoyin magani da yawa. Haka nan daga cikin illolin shan zallan lemon tsami akwai rage sha'awa da kuma haifar musu da saurin inzali ga maza. Duk mai matsa lemon tsami a baki kawai ya sha, to yana rage ƙarfin sha'awarsa ne. Shi ya sa wasu da dama gwagwaren da suka daɗe ba su yi aure ba za a ga suna ɗan matsa shi, to wannan yana rage musu ƙarfin sha'awa. Haka nan idan za a shafa a fuska, sai a lura sosai kar ya samu ido, kuma kar a shafa daga bisani a shiga cikin rana har sai an wanke. Hakan nan mata masu juna biyu ana ba su shawarar gujewa yawan shan lemon tsami. Abin nufi a nan, ya kamata a yi amfani da lemon tsami bisa hikima ko shawarwari na likitoci, musamman wajen sha. Amma wajen shafawa ba wata matsala, kowa na iya yin amfani da shi. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya kuma ya ƙare mu da lafiya. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Tamu lafiyar Allah ka ƙara inganta mana ita.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.